Ai ya san Hizba suna kama mutane, kuma ya san Hizba 'yan sandan musulunci ne. Na je na zaunar da shi, kuma ya alkawari zai rage. Umar, har duniya ta tashi ba za a hana shi zagi ba, amma in akwai control.
Da sauƙi.
Da sauƙi.
Ni ka gane?
Wait.
Zaune a ta suke yi.
Bari mu gama, bari mu gama, bari mu gama.
To yanzu ita wadda za a auren an same ta ne?
A anguwanmu take. A fara take.
Ah, dama kun daɗe tare ne?
Ai dama mun daɗe da ita wallahi.
Ashe ka ce tsohon masoyi.
Da lokacin gidanmu ma take zuwa.
Oh.
Tun kafin ma in san ta da gidanmu take zuwa.
Za ta zo, eh.
Wallahi.
To ita in kun haɗu kuna faɗa? Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirin. Kamar yadda aka saba, sunana Usman Kabara. A shirin Mabuɗi ba ƙofar da ba ma buɗewa, domin kuwa a tunaninmu shine yaya za a arewacin Najeriya ta ci gaba, ya za a arewacin Najeriya mu canza tunani, ya za a yi duk wani abu da muke ganin ba zai yi ba arewa ya zama ya yiwu, ya za mu yi mu ga cewa abubuwan da suka zama mana matsala a arewa za a yi mu warware su. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu kalla shine halayya ta ɗan adam, da wanda yake gaban iyaye ko wanda yake a wajen iyaye, gaban wanda ba gaban iyaye yake ba, da duk inda mutum yake, shin yaya halayya, wace rawa take taka? Sannan kuma akwai waɗanda su aikin su canza tunani, aikin su canza akalar abin da aka saba da shi zuwa wani abu daban. Wannan ce ta sa za mu tattauna a shirin Mabuɗi, wanda na gayyaci baƙi na guda biyu, wanda kuma waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Da farko da wani ke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abba Muhammad, wanda aka fi sani da Abbaji.
Barka da zuwa shirin Mabuɗi, Kafta Abaji.
Barka da.
Sai kuma wa muke magana da shi?
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Umar Bush, Kano.
Umar Bush Kano, barka da zuwa cikin shirin Mabuɗi.
Wa alaikum salam.
Na ji daɗi da ka ansa gayyata ta. Na ji daɗi sosai.
Okay.
Malam Abba, da farko zan fara da kai. Ya aka haɗu da Umar Bush?
Oh, ok, masha Allah. Malam Umar Bush, mutane sukan gayyace shi a zo a yi wasa, a yi barkwanci. Akwai wata babbar sallah na yi barbecue a guest house ɗina. Sai na gayyace su gaba ɗaya. Suka zo aka yi wasa da dariya.
A Kano?
A Kano aka ci abinci. Da aka ci abinci sai na ce, kai, bari in ɗauke shi in kai shi da kaina. Yadda suka zo a mutunce.
Ka kai shi gida?
In kai shi gida maimakon in sa driver ya kai shi. Da na ɗauke shi zan kai shi gida, da shi da Sadiq da wanda yake yawo da su, Ibrahim, da kuma wani yaro na ana kiran shi Mustapha. Na ce bari in ɗauke shi in kai shi gida nan na karrama shi. So a hanyar mu ta tafiya gida, shi wannan yaron Sadiq da yake tsokanar shi.
Eh, Sadiq naka?
A san ni ba na ba ne wallahi, ba na ba ne.
Sadiq na
To ni zan karɓa kenan?
Wallahi.
Ni in karɓe shi ka bani?
Na baka shi.
To,
Yawa.
Na san shi.
Muka tafi hanya, Sadiq na baya, shi yana gaba. Sai Sadiq ɗin ya fara tsokanar shi. A lokacin na gano cewa wannan faɗan da fishin da yake yi ashe da gaske ne.
Ba wasa ba.
Ba wasa ba ne. Muna cikin tafiya, gashi nan ya cakumo Sadiq, Sadiq na bayan mota.
Na cakumo shi ne.
Allah.
Gaya ma Allah.
Kana ji? Da ya cakumo shi,
Eh, shi yana baya kenan.
Sadiq na baya, shi yana gaba.
Eh, ya juya.
Ya juya ya cakumo shi, sai giyar mota ta fita daga drive. Allah ya taimaka ta shiga neutral N.
Ne, eh.
Kaga da ta shiga reverse, ga trailer a bayan mu, maybe giya ta tsaya, mota ta tsaya, a samu matsala. Na dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tirela kuma ba birki ta cika ba.
Na dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na yi managing motar nan, na yi parking. Na ce, Malam Umar, ai haƙuri, me yasa kai daman da gaske ne?
Me faru?
Me yasa ba wasa kuke ba? Sai ce ai shi baya son yaran nan. Na ce, yanzu in ka kashe mu gaba ɗaya fa? Sai ya ce ai shi so yake ma yaran ya mutu ma. Sai na ce
Wallahi ni so nake mutuwa akan abubuwan da yake.
Abu ya gagara.
Sai na ce Sai na ce a'a, ya haƙuri.
Wallahi.
Sai na managing, na lallaba, na lallaba, na lallaba, sai na tafi gidan uncle ɗin shi, yana tare da uncle ɗin shi. Sai na ce Uncle ɗin shi da Allah ya nemo min baban shi mahaifi.
Kawun shi. Mahaifi.
Ya nemo min baban shi mahaifi. In short, na ce dai ai ku baban shi da Allah, Umar wannan wasan da suke yi ba kowa ya san me ke faruwa ba. Wata ran za a yi kisa. Ina son na yi rebranding ɗin shi.
Canza.
A canja labarin daga yadda ake ɗaukan shi, zan canja mutane tunani akan shi Because
kansa. Tunda ka gane halittarsa.
Na gane halittar shi. So na ga ability a cikin disability ɗin shi. Baban shi ya zo, muka zauna, ya rubuta min consent.
Ya amincewa.
Ya amince cewa ya bani Umar a hannuna in kula da lafiyar shi, in kula da tarbiyyar shi.
Amana da an tashi.
Ya bani amana. Na ce na karɓa, in Allah yadda kuma zan ɗau Umar. Umar dattijo ne, ya girme ni, amma zan ɗauke shi kamar ɗana. Gashi nan. Sai ka ga wani lokaci in an ce waye ne a wajen ka, me kake cewa?
Can ake musu babana ne.
Ka gane? Saboda wannan abin da mahaifin shi ya bani.
Tunda ai komin kankantar mutum, in mahaifi na ya danka na hannunsa, shikenan, shi ma zan baba.
So da farko wasu mutane ba su fahimce ni ba, ana aina raba su da wanda suke tare. Kuma daman Umar mutane da yawa suna mai bidiyo, wannan ya karɓe shi a hannun wannan, wannan ya karɓe shi a hannun wannan, wannan ya karɓe shi a hannun wannan.
So yana cikin abin da ka so kake son ka daƙile.
Nake son na daƙile. Na farko kuma ya dinga shan maganin da zai dinga samun nutsuwa. Sai na ga to ta ya zan yi? Yau ina Kano, tafiye tafiye nake. Idan ina Kano bana nan, zaka gan shi ana damba da shi can, ana faɗa nan, ana mai bidiyo ba sutura mai kyau, a ya galgale, yana trending ko ina kuma.
Ba kyau. Ko ina.
Sai na ce to bari in ɗauke shi can cika kat, na taho da shi Abuja.
Kawai.
Yanzu ina jin shekarar shi ɗaya da kusan rabi a Abuja.
Gaskiya an kwambi.
Kafin a kai wannan wajen na zauna da shi, na ce kafin ma in yi komai da shi, bayan baban shi ya bani ya bani izini, na ce me kake so a duniya?
To shi shi ne
Ya ce min fili. Sai na mallaka mai fili.
A Kano.
Bayan fili me kake so? Sai ya ce yana son, me kake so ma, gida ko? Gida da aure. Sai na ce duk zan ma. Hankalin shi ya kwanta, ya natsu. Na siya mai fili waje wajen gari. So akwai gidan uncle ɗin shi da yake zama, akwai wani kango jikin gidan uncle ɗin. Kangon nan na uncle ɗin shi ne. Sai na ce uncle ɗin shi ya karɓi wancan filin da na bashi, sai in cika mishi kuɗi. Sai na cika mishi kuɗi saboda duk inda Umar yake ya kamata a samu control Da ƴan uwan shi jiki.
Da ɗan uwansa.
Na cika mishi. As I'm talking to you, gidan nan yanzu plaster ake gidan nan.
An kusa.
A ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allah za a gama shi, da kuma shago a ƙofar gida da zai zama engage, ba zai je inda za a dinga wannan tsokanar shi ana rikita mai ƙwaƙwalwa ba.
Tunani ba. Ka ce na zo Kano ina da masauki.
Ka gane?
Eh.
So ma'aji wannan, na ɗauke shi na da shi Abuja ne ba dan komai ba sai dan irin wannan masu tsokanar a daina ganin shi ba, a daina ganin shi, na kuma ta promoting ɗin shi ta hanyar da za a ƙara sanin shi.
Abuja. Ka raba su da su.
Babu wani babu wani wanda yake da matsala psychologically yake trending a social media da har 'yan kudu suka san shi, suke so su gan shi, suke zuwa daga kuɗin 'Yan kudu ba, 'yan kudu da suke zuwa suke ganin shi, sai da na canja tunanin cewa suna ganin kawai he's a purely comedian.
Da amfani Don su gan shi.
Suna tasowa daga kudu su zo su yi skit da shi. Cute Abiola ya zo, Sydney ya kira, Cultist, mutane da yawa suna kira.
Wanda skit da comedy kuma babbar sana'a ce.
Babban sana'a, suna so su zo su yi skit da shi su tafi. An yi rebranding din shi.
An canza an canza akalarsa gaba ɗaya.
an An canja akala. Rebranding da aka yi, mutane suke ɗaukan shi, wasu suna ɗauka ai ya zama mai kuɗi, wasu suna ɗaukan ya zama babban mutum. Dalili da yasa aka yi wannan shine, yau idan yana zuwa Sabon Gari ana tsokanar shi, kai da kake tsokanar shi sai kaga ya zo kusa da gwamna, sai kaga ya shiga villa, sai kaga ya sai kaga ya shiga private jet.
Gwamna. Saboda ka san ya wuce ka tsokane Ya san ka wuce, ka san ya wuce tsokana kenan.
So Umar da kake ganin shi yanzu, da in yana da miliyan 100, in ka ya dan fita ya ganka, zai iya ce ma ba ₦50 ko ba ₦100.
Kuma ga kuɗi.
Amma na koya mishi, na zauna da shi, na ce, "Umar, roƙo ba kyau, Allah baya so. Kar ka yi."
Yana zubar da
Yana zubar da daraja. Kuma ya daina. Ka daina ko?
Ba na yi kwata-kwata, ba na yi wallahi.
Ya daina.
Sai dai mutum ya yi niyya yi min alheri kawai
Shikenan. Tambayar dama da nake son dan mishi ko da bari ka dire.
Ka gane? Na farko kenan. Ta kai ta kawo, Umar da bai san ma ya sa roll on ko ya ɗauko toothpaste ya sa body spray. Yanzu Umar in yi wanka ba zai fita ba sai ya shafa roll on. Ba zai fita ba sai ya shafa turare ya yi ƙanshi.
Dan ƙanshin shi.
Rayuwa ta canja.
Ta canza.
Umar ɗin da kake ganin shi kana ƙasƙantar da shi.
To yanzu in baka yi hankali ba sai ma hau saman ka.
To kaga wata mata ce ta kawo min turare, ka gan shi na cikin wannan kwanon.
Wannan
Sai wannan wani Ibrahim sai ƙwace ina sai na fusga kayana. Ya ce in ba yayi in ba na hana shi. Na ce nawa ne.
Wannan kyauta aka mishi. So ka gane, a koda yaushe idan ka ga wani abu na faruwa,
Ba zan ba shi. Shaki ko tsoron sa nake ji.
kana da damar da idan dai kana da dama za ka iya canja wannan abun.
Ina wani
Yanzu Umar kowa ya san shi, ya san shi da zage-zage manya. Mu yan
Amma kuma mu yanzu ni zan iya cewa na shaida ma abin ya tafi.
Mu yan arewa ne musulmai. Dalilin da yasa na ɗauke shi na kai shi wajen Wait.
Mun ka gane? Zaune ta suke yi.
Bari in gama, bari in gama, bari mu gama. Dalilin da yasa na ɗauke shi na kai shi wajen Aminu Daurawa shine ai ya san Hizba suna kama mutane, kuma ya san Hizba 'yan sandan musulunci ne. Na je na zaunar da shi kuma ya alkawari zai rage. Umar har duniya ta tashi ba za a hana shi zagi ba, amma in akwai control Da sauƙi.
Da sauƙi.
Mu yan arewa ne, mu musulmai, mu yan Kano ne, bai kamata a ce ana bari ana irin wannan maƙudan miyagun.
Da gaskiya aka ta canza.
Amma abin daga kaso 100 an daina kaso 70. An samu ci gaba.
Achievement ne babba.
Babba. Akwai lokacin da al'umma suka dinga, mutanen da ba su fahimce ni ba, dole dama ita rayuwa zaka ga wani na son ka, wani baya son ka.
Baya so.
Duk yadda kake zagi, zagi, zagi ta uwa, a kafe hoto ai zagi, bai shaking balance ina ba.
Bai ba.
Ni na san cewa dan Allah nake yi. Babu wani abu da Umar zan ƙaru da shi, babu wani abu da Umar zai min sai dai ni in mishi, domin kafin na san Umar, duk wanda ya san ni ya san alhamdulillah I'm doing well, ina da sana'a ta, ina an san ni a ko ina.
Ga wanda bai sani ba, direban jirgin sama ne ba.
So harka ta kenan, ban taɓa wata harka a duniya ba sai harkar jirgi.
Jirgin sama.
So Malam Umar, alhamdulillah an samu ci gaba.
Masha Allah. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ai kila na kalla na ce ina son in hira da shi.
Yawwa, an samu ci gaba. Abin da yake so a duniya shine gida, an kusa karasawa, ga dan shago a ƙofar gida da zai dinga sana'a, zai zauna, ga kuma aure.
Ga aure.
So wannan abin zai sa ya zama Yau zai sa ya zama cewa a'a, yau fa in ya zauna awa 3, 4, 5, 6 a shago, to dare ya ɗan yi, ga matata a gida, ina da abin yi, ba zan je inda za a tsokane ni Ai zage-zage.
kammala abubuwa. har ai wani zage-zage.
Kaga at least an ci gaba.
Yanzu tambayar da nake son wa Umar, tsakanin Kano da Abuja da ka shigo, wani abu ka fi so, bambancin da ka gani wanda ya maka? Wani bambanci ka samu shigowanka Abuja da lokacin da kake Kano? Me ya canza tunaninka har ka zo zage-zagen nan na ga ya ragu? Me ya faru?
Ai an daina yi. Wannan ma 'yan iska ne suke damuna.
suke Tsokalo ka.
Eh, suke damuna.
Amma kai yanzu a zaman ka na Abuja, kana jin cewa irin na zama babban mutum?
Yi sosai ma kuwa.
Kana jin wannan?
Sosai ma kuwa.
To yanzu misali kamar yadda yake cewa an kusa gama gidanka da sauransu da zaka je ka zauna a yi aure, ga sana'a. Idan aka je din, kana ga koda ba Abba a kusa da kai, za a ci gaba da tafiya a haka? Gashi nan ka sha manyan kayanka da hula da komai, lafiya lau kana bayani. Yaya komawa Kano ba Abba zai yiwu?
A ba zai yiwu.
Ya za ka yi to in misali aka koma Kano?
A shi ya ɗauko ni, shi zai kai ni.
Eh, so in ya kai baka gidan nan da sana'ar da mata, za ka yi zaman ka?
Eh, in yi zamana.
Eh, sai dai kila sai kai in ka kawo mashi da ka tuno shi za ka kawo ziyara. Eh, amma to shi wai ka taɓa zagin shi irin zage Eh.
Na san gidansa ai. Na san gidansa.
Ka san gidan. Ni na ji kana ce mishi baba. To ya za a ce to ya aka kai ka taɓa zagin shi?
Wa?
Shi.
A ya zan zage shi?
Wow. Eh, wato kana ganin in na ce maka Umar, kawai mu haɗu a titi, in ce maka Umar Abba G waye a wurinka, me zaka ce mu?
Na. Babana ne.
Me yasa kake ce mishi babanka ne?
Kawai babana ta.
Eh, ana tare. To yanzu ita wadda za a auren an same ta ne?
A anguwanmu take. A Fara take.
Ah, dama kun daɗe tare ne?
Ai dama mun daɗe da ita wallahi.
Ashe ka ce tsohon masoyi.
Da lokacin gidanmu ma take zuwa.
Oh.
Tun kafin ma in san tana gidanmu take zuwa.
Za ta zo, eh.
Wallahi.
To ita in kun haɗu kuna faɗa?
A ba ya za mu yi faɗa, ba faɗa.
Soyayya kawai.
Ba faɗa kawai.
Eh. Kakka manta, kar in yadda ni kaga yanzu in aka yi auren nan ba a gayyato ni ba, to ni fa rigima za mu.
To ai Abba za ka ta ba ni ba, Abba za ka samu.
Amma mutane suna cewa wai Umar Bush bai da amana, wata ran in baya tare da ni zai zage ni.
Da gaske ne?
Kan za ganin ka zan zage dan Allah.
Gaskiya ni dai a gana gaskiya ban tsammanin zaka zage shi ba.
A ni da ban zage
Duk da yake ba a shaida mutum, amma gaskiya ban tsammani tunda ni yanzu gashi na ma tambaya ka ce Baban shi.
Ba zan ma zage shi ba. Kaga dama wannan Sadiq ɗin ne, wannan ɗan iskan yaron nan wanda ya cinye min kuɗin nan, ya ga tsaraici na.
Wai shi Sadiq
Na gaya ma.
Ya cinye maka kuɗi. To ai ba Abba ba kaman ya bada kuɗin ba.
Ya cinye min kuɗi. Wallahi.
Ba kamar na ga an maida kuɗin ba, an yi sulhu a gaban ma kwamishina ne ko na 'yan sanda.
Ka san wani abu guda ɗaya Wani abu guda ɗaya da Umar shine
Har daloli na ya cinye mu.
Eh, to amma dai Umar ya ba shi wannan ya shiga tsakani ai ko?
wani abu guda ɗaya Wani abu guda Wani abu guda ɗaya da Umar da ya kasa yanzu Ganewa.
Ganewa.
Idan yau na zo na ce ai ka bashi kuɗi, baya nan, shikenan zai ɗau wannan magana. Ko kuma na zage shi, ana iya sa mai magana a baki ya kuma amfani da shi, amma wannan ba komai bane, mun san me yasa. Ka gane? Mun so ya gane amma ya kasa ganewa.
Ya kasa, eh.
Amma wannan mun san me matsalar.
To yanzu dai kamar kuɗin da ka bashi da Allah dai ko ka yafe mishi mana. To tun daga shiri mun shigo kawai yanzu ka ga a duniya ka yafe mishi mana.
Jiya ma ka ji maganganun da ya gama wayar Abba kuwa?
Eh.
Ai kan ma kai magana in yafe mai. Dan iska.
Ai baka sani ba, ai in ka yafe mishi kuma sai ka fi shi riba. Wallahi sai ka fi shi riba. Saboda kai yanzu Allah ya ɗauki lada ma ya lafta maka. Shi kuma ka bashi da nauyi. Ka ga nufi na? Ka yafe ko? Yawwa. So ai shine Allah ya ce yana son masu yafewa, yana son masu kaza.
Yafiya.
Saboda to in ka yafe, wallahi tallahi wannan in ₦1,000 ya ci sai ka baka ninki.
Kuma baka sani ba dan iska Ko na yafe ne ba zai ci gaba daina min iskancin da yake mun ba.
Kuma za ka yi ta gaba.
Ba daina zai ba.
Za ka yi ta gaba. Abin da nake so gane kenan, za ka yi ta gaba.
Wallahi ba daina zai ba. Wallahi.
Yanzu misali yanzu idan
Dan iskan yaro ya riga gaba ɗaya ne ya gama raina ni ne gaba ɗaya ya gama raina ni.
Ni kuma sai ga kamar wasa yake maka. Mu a duniya social media mun ɗauka wasa kawai.
Ya gama raina ni. Wallahi ba wasa bane, da gaske ne. Ba wasa bane wallahi.
To yanzu
Wallahi ba wasa bane.
Yanzu abin da nake son in ji, idan mutane masu irin yanda kake a halayyar da zafi da waye, ya kamata a ce mutanen gari suna tonon su haka? Ya kamata a ce yanzu ana tsokanan irin ku misali?
Ai ba za ai yan iska ne, ba za su bari ba, ai sun saba ne.
Eh. To mutum ai gobe in kuma ɗanka ne fa, ka in mutum ɗan shi ya haifa zai mishi haka?
Ba su daina ba. Ba su daina ba. Bai isa ba.
To ka gani? To yanzu shi Abba da wannan abubuwan da ya, me za ka yi wanda zai tabbatar cewa baka ba shi kunya ba?
A yanda ba zan ba shi kunya ba, in ya ce kan yi abu kan in ya ce na yi, na yi. Shi ne.
Na gane. Kaga yanzu in ka kula a hiran mu ai muna magana, wasu ma sai su dinga gulma suna cewa ai Abba dan ya samu kuɗi ne yake tare da Umar, bayan kuma mu mun san cewa shi yana ƙarar da kai. Kai kana ƙaruwa da shi ko?
Dama.
Ya shi har maganan gida. Ya gidan nan ka bada wani abu ne a gidan koko duk shi yake komai?
A shi ne yake komai.
Har sana'ar da za a saka a gaban gidan shagon duk shi zai yi.
Shi ne.
Eh, da auren ma. Eh. To me zaka ce amma misali yanzu idan yanda kai sunan nan sai kamfanoni suka kalli abin da Abba ya suka ce Umar yanzu tallika ma za mu fara bashi na kamfanoni. Wane ne zaka sa a gaba wajen karɓo maka talla?
Abba mana.
An gama. To ka ji Abba. Saboda ka ga maganan ya in baka nan zai zage ka, to wancan magulmata ne, na fara yadda sun yi gulma.
To ai a cewa kai ma wai ba zai mun godiya ba.
A ne ma godiya wallahi. Na gode maka. Allah kai ka gidan aljanna, Allah kai ka Saudiya.
Amin.
A na je Saudiya ya fi sau 30.
Ya ƙara. Ya ƙara gashi ma kaga kafin mu fara hira na ji yana cewa yana da burin ya Eh.
A insha Allah za mu je.
To amma ni za ka yi
Amma zai yi haƙuri mu tafi da Sadiq.
A ni ba zan je da Sadiq ba gaskiya, ni ba zan je da shi ba.
A, ba za a Sadiq. Gaskiya a
Sai dai ku tafi ku kaɗai.
In ya dawo ka Kai ba za ka je da shi ba.
Amma ni ba zan je da shi ba.
To da wa kake so a tafi?
To amma in kuka je can baka kila za ku shirya a can ai a Makka.
Ni kaɗai nake so in tafi. A'a.
Tun daga ɗakin Allah ga ku ai ku shirya kawai.
Ni kaɗai kawai nake son ta ba ruwa na da shi.
To amma yanzu ni abin da nake son shi ita rayuwar nan in aka tafi Maka kaga ibada aka je, ɗazu ake magana ta to kar a je maka kuma wani ya ganka ya gane kai
Ba ruwa na da shi wallahi.
Ya tsokane shi.
magana ya tsokane ka ka zage shi, ga kuma gaban Allah.
A ni ba zan zage shi ba. Sai dai mu mai wani in ce ka bari.
Ka bari.
Nan ba gurin wasa bane, ka daina.
Maka ce.
Kuma ka ƙi zan baka da Allah. Ka je aniyar ka tabi ka.
Kuma ga ɗakin Allah kusa da kai.
Aniyar ka tabi ka.
Eh, to zaka je amma ba na ji kamar kana cewa zaka sa abu a fuska ba ka rufe fuska.
Eh mana, zan samu na rufe fuskata in sa wannan face mask, sannan kuma wannan in rufe fuskata da ma ba su isa ma su gane ni ba.
Tunda ba ƙari ka ba kuɗi ka, Kawai kai aikin hajjin ka ka dawo.
Eh, kawai dama shine kawai dama.
Ko umra.
Eh.
So a daga ƙarshe, ina son kai amfani da wannan damar, wace godiya za ka yi ni in ji akan abin da aka yi maka a rayuwa? Wace godiya za ka yi mashi Abba misali?
Ai gaskiya Abba ne mai fatan alheri. Ne masa godiya sosai da sosai. Kuma Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa akan neman sa.
Amin, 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 amin. Wannan addu'a ce mai kyau.
Gaskiya ne.
Abba G, menene saƙonka ga al'umma mu, saboda shi ne makasudin wannan hira, wannan tambayar da zan maka. Mutane da yawa, ka ce ka ga ability a disability, ability a cikin disability, wato ka ga menene ake cewa, ka ga me ake cewa ne, ka haifar da wani abu ne na kasa ce, ka fiddo da abin da ba na kasa bane a cikin shi. Ma'ana abin da ake tunanin cewa na ƙasa ne, kai sai ka gano alfanu a ciki. Me za ka ce game da mutanen da mun a arewa muna da masu basira, amma kila wani abu ya zo ya ɗan kawo tasgaro, amma ƙarshe sai mu watsi da wannan abun, mu daɗa yanzu ka da bai haɗu da kai ba, kila wanda za su haɗu da shi sai su daɗa dama mishi lissafi misali. Me za ka ce wa mutanenmu?
Kamar okay, game
Wani lokaci a cikin iyaye ne ma fa, daga gida ma wani lokaci iyaye sai kaga cewa ga ɗabi'un yara, amma sai su ce kowa sai ya yi ɗabi'ar wannan da wannan, bayan kowa da irin halinsa da yadda ya kamata a bi da shi. Me saƙonka a kai?
Ok, saƙona ga al'ummar Nigeria, ko in ce arewa, tun da mu daga arewa muke, shine idan Allah ya wadata ka da wani abu, ma'ana in Allah ya hore maka, ka ga wani da yake da wata baiwa ko yake da wani abu da yake yi a cikin al'umma kuma ya sanu, za mu yi amfani da misali Umar Bush. Kaga shi a social media aka san shi, kuma an san shi da zage-zage. So a ƙarshe dai wannan zage-zagen, in ka ce wai za ka zo ka kama shi ma ka je ka kulle shi, ba zai ma yi ba, saboda kowa ya san yanayin shi da yadda yake, ba yadda za ka yi.
Me kai Ɗabi'a
Kuma mun san trending ɗin social media, wanda yake normal mutum ma ya yake kasancewa a wani ɗan lokaci ne kaɗan, balle kuma So sai muka yi amfani da wannan abin, muka yi wa musulunci aiki, muka yi wa arewa aiki, muka yi wa kuma shi kanshi da Da ahalin shi aiki, domin yau da a ce ba a ci gaba da promoting ɗin shi, an sa shi hanya, an hana shi wannan zage-zagen ba, abin ba daɗi.
Bare kana da irin wata larura. Al'umma mu ba kanshi aiki.
Sai muka yi amfani da wannan damar muka dinga promoting ɗin shi, kuma muke hana shi wannan zagin, kuma muka ɗauki matakan da yau ko da ba ma tare da shi, wannan zagin zai ragu, wannan ƙasƙanta shi da ake da ana mishi dariya, ana mishi videos, ana nishaɗantar da shi, ko nishaɗin za a yi da shi dai mai amfani ne, yana inda ya kamata.
Zagin. Za a kare. Mai amfani ne. Yes. Kamar yanzu wannan hira ai mai amfani ce. Kaga gashi a cikin
Mai amfani ce, gashi a ciki. Ba wanda ya taɓa tunanin yau Umar Bush zai zo a Sokoro, ya zo wannan Cikin Guzape, cikin studio babba, ana ganin cewa mutum ne wanda bai kai ba.
Cikin Guzape ya zauna. A ce cikin studio babba haka. Ya ci kai.
Sai muka ɗauko shi, muka yi rebranding, muka canja akala abin da ƙarfi da yaji. An zage mun, amma ba mu haƙura ba. An ci mana mutunci, an mana sharri, kuɗi za mu nema da shi, kaza za mu yi, kaza za mu yi.
Irin dai yadda muka saba.
Ba abin da ba a yi, amma dai duk abin da za ka yi don Allah, in ka tafi kar ka juya. Babu wani abu da zai sa in na tafi abin da na san na alkhairi dan in juyo, wanda kuma cewa alhamdulillah yau ko mutuwa na yi achieving.
Ka sa shi a hanya.
Yes.
Mai kyau, yes.
Na farko mun yi promoting din shi ba Najeriya har International, kowa an san shi.
Ya zama international.
Na da na farko kenan. Na yau ko baya tare da ni, wani zai iya ganin shi mai alheri saboda sanayya da yi.
Ƙwarai kuwa.
Mun sa an san shi, mun kuma nema mai mahallin da da Umar ba wanda dangin shi da kowa ba wanda ya taba tunanin Umar zai iya samun bulo.
Bulo.
So ya mallaki gida, ya mallaki sana'a, yana shan magani, ya kwanta ya bacci, ya samu nutsuwa, ya ci abinci.
Masha Allah. Masha Allah. Ta ci abincin shi.
Gashi nan sai abin da yake so. Faɗa yake, in ba dafa mai abinci ba, in na dawo zai zo ya min complain, ya faɗa min, kuma dole in sa mai abin da yake so. Haka ne?
Haka ne.
So to kaga alhamdulillah muna jawo hankalin mutane da idan suka ga irin waɗannan abubuwa da su ƙoƙari taimaka, su tallafa, ba su wai durƙusar da abu ba.
Su ga ta yaya za su taimaka, ba su ɓata
Zagin da yake ba mu hana shi zagin ba. In yi zagin ma, mu ma muna dan sa wani lokacin dan abin ya tafi, amma a hankali ana ragewa, saboda babu wani abu da ake
Har zai zo ya zama ɗaya daga cikin ɗabi'arsa shine ƙarancin zagi.
Karancin zagin, babu wani abu da ake gama shi lokaci ɗaya.
Ah, dole.
To kaga alhamdulillahi, muna kiran al'ummar Arewa da idan suka ga irin waɗannan mutane su tallafa musu. Idan suna yin wani abu mara kyau, sai a dakila wannan abu mara kyau, a ci gaba da tallafa musu har ka kai state ɗin inda zaka iya, because ba zan iya zama da Umar har abada ba, amma dai ni na san Na gina mishi wata hanyar da zai, Umar shekarar shi 50 yanzu.
Za ka iya gina masa wata hanya. Sa'a na kenan.
To kaga a wannan shekarun nashi ya tafi, at least yanzu ya yi achieving wani abu, gida, ya sana'a.
Ni ma shekara
Ba kuma mun manta ban bar shi ba kenan, muna tare da shi.
At least Ana nan.
Za a ci gaba da taimakon shi har abada, tunda ba wai akan su muka fara ba, mun daɗe muna irin waɗannan abubuwan.
Na gane.
To alhamdulillah.
A daga ƙarshe, Malam Umar Bush, wace godiya za ka yi wa masoyanka? Dan kana da masoya fa sosai.
Amma ba duka ne aka zama ɗaya ba gaskiya.
Social media. A social media.
Wanda ba su da tsokana.
Wanda ba su da tsokana na social media.
Su za ka yi wa godiya.
Akwai masoyanka, ni kaina wallahi.
Masoyanka ba na Sadiq ba.
Ina kalla, ba masoyan Sadiq, masoyanka nake
Gaskiya ina musu fatan alheri.
Su ne za ka kalla ai yanzu wannan kyamarar tasu ce.
Ina musu fatan alheri, kuma Allah ya ƙara musu imani akan aikinsu.
Amin. To kaga lafiya lau kenan, mun samu mun tattauna da Umar da kai Kaftin Abbaji. Na ji daɗin wannan karrama gayyatar da muka yi muku da kai da shi duka kuka zo. Kana da abubuwa da yawa ya kamata ma ka yi tafiya, amma dai haka nan muka cakuɗa sai da aka zo.
Aka haƙura aka yi squeezing, Gaskiya.
Na gode sosai, kuma Allah ya ƙara girma, ya sa kuma mu ci gaba da duka mu yi koyi duka da abin da kai.
Amin, amin.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, ina godiya da jimirin kallo. Kar a manta muna da ƙawayen talabijin ɗin za a iya kallon mu a Liberty TV ko Muhasa TV ko kuma Tozali TV da ke nan Abuja. Sannan kuma za ku je shafinmu na YouTube ku yi subscribing, ku yi following, sannan ku bi dukkan shafukanmu na sada zumunta. Sai mun haɗa wani makon a cikin shirin Mabuɗi. Sunana Usman Kabara.